Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na hantsi na ranar yau Talata, 30 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi, tare da ni wadda zan karanto muku labaran kuma fassara, Ismail M. Jafar. Amma kafin mu shiga cikin labaran gadan-gadan, ga kaɗan daga cikin labaran kamar haka. Gwamnatin APC ta bayyana cewa ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta kawar da Boko Haram da kuma 'yan bindiga a faɗin Najeriya. Dele Adeleke ya ce ko kaɗan baya sha'awar aje kujerarsa ya nemi takarar gwamnan jihar Ekiti. Bola Ahmed Tinubu ya aika saƙo mai muhimmanci ga tsohon shugaban ƙasar mulkin soja. 'Yan bindiga sun kashe 'yan sanda da fararen hula a wani ƙazamin hari da suka kai a jihar Imo. Kallo ya koma sama yayin da aka waye gari da fastocin Yahaya Bello na neman takarar kujerar shugaban APC a Abuja. An shiga tashin hankali bayan 'yan bindiga sun farmaki sarakunan gargajiya guda uku. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku wanda zan karanto muku labaran, Ismail M. Jafar. Gwamnatin APC ta yi ƙoƙarin magance matsalar Boko Haram, amma a yau ana fama da garkuwa da mutane. A shekaru 4 na ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, an yi garkuwa da sama da mutum 15,000 a Najeriya. Bayan Bola Ahmed Tinubu ya shiga ofis, an kashe mutum 2,400 kuma an ɗauki mutum 1,800 domin karɓar kuɗin fansa. Jama'a dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum abin ke ƙara ƙazanta a faɗin Najeriya, inda masana suka alakanta hakan da rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar. Sai dai wasu mutanen na cewa an fara samun ci gaba wajen ganin yadda ake fatattakan 'yan bindigar a yau da kullum a kwanan nan, inda aka bayyana cewa ko a shekaran jiya sojojin sama sun farmaki 'yan ta'addan yayin da suke ƙoƙarin kai wani ƙazamin hari a jihar Kaduna, inda suka kashe 'yan ta'addan fiye da mutum 30 akan baburansu tare da ƙwato manya-manyan makamai da kuma raunata wasu da kama wasu da ransu domin tatsar bayanai daga gare su. Inda a kwanakin nan dai jami'an tsaron Najeriya suna ƙoƙari ka'in da na'in ganin cewa sun kawo ƙarshen tashin hankalin da ke faruwa a Najeriya, inda aka bayyana cewa abin da ya kamata 'yan Najeriya su ringa yi shine addu'a, ganin cewa an kawo samo ƙarshen wannan al'amari da ke faruwa da kullum ke ƙara faɗaɗa a faɗin ƙasar. Dele Alake ya ce ko kaɗan baya sha'awar ajiye kujerarsa na minista ya nemi takarar gwamnan jihar Ekiti. Ministan ya musanta fastocin kamfen da ake yaɗawa na bogi da cewa yana ƙoƙarin neman takarar gwamnan Ekiti, inda ya bayyana cewa a cewarsa yanzu ya mai da hankali ne wajen ganin cewa ya sauke nauyin da aka ɗaura masa. Ya bayyana cewa kawai 'yan social media ne ke wannan kiraye-kirayen tare da bayyana fastocin ƙarya wanda bai san da zaman fastocin ba. Haka zalika ya bayyana wa mutane cewa damuwarsa kawai sauke nauyin da aka ɗaura masa na minista, ganin cewa shine kaɗai yanzu ya sa a gaban shi ba neman wani takarar gwamna ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙo mai muhimmanci ga tsohon shugaban ƙasar mulkin soja, inda ya bayyana cewa yana masa ta'aziyya tare da rashin 'yar uwarsa. Ya alakanta hakan da cewa wannan rashi ba shi kaɗai aka yi wa ba, inda shi ma bayyana cewa wannan rashin tamkar ayyuka al'ummar Najeriya ne baki ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya dai Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyyar ne a wata wasiƙa da ya aike daga bakin mai magana da yawunsa, inda ya bayyana cewa yana alhinin mutuwar sannan kuma da masa jaje da kuma fatan Allah ya mata gafara. 'Yan bindiga sun kashe 'yan sanda da fararen hula a wani ƙazamin hari da suka kai a jihar Imo. Rahoto ya nuna maharan sun kuma yi wa masu POS kisan gilla da kuma yin fashi, inda aka bayyana cewa rundunar 'yan sanda ba ta ce komai ba akan wannan al'amari har yanzu. Sai dai jama'an gari suna tofa albarkacin bakin su ganin yadda 'yan bindigan kwanan nan suke cin karensu babu babbaka a jihar Imo, inda aka bayyana cewa jami'an tsaro da suna farautar su a lunguna da saƙo, amma ta'addancin 'yan bindiga a jihar Imo kullum na ƙara ƙazanta. Sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, idan dai ba a manta ba, a shekaran jiya ne ya umarci jami'an tsaro domin su sa ƙarfi da ƙarfi a cikin aikin su ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ke faruwa a Najeriya. Kallo ya koma sama a Abuja Yayin da APC ta waye gari da wata majiya daga APC ta ce akwai maƙarƙashiya da ake shiryawa na tsige Ganduje daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A ranar Litinin da ta gabata ne dai aka ga fastocin Yahaya Bello a tituna daga sakatariyar tarayya. Kallo ya koma sama a APC Abuja. Wata majiya daga APC ta ce akwai maƙarƙashiya da ake shiryawa na tsige Ganduje daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A ranar Litinin da ta gabata ne da aka ga fastocin Yahaya Bello a tituna daga kuma sakatariya tarayya a Abuja, na nuni da cewa yana neman kujerar shugabancin APC na Najeriya. Sai dai al'umma dama sun bayyana cewa wannan fastocin da ke yawo 'yan social media ne ke ƙoƙarin tunzura al'umma tare da kaɗa hanjin Ganduje, ganin cewa Gandujen yana ƙoƙari wajen ƙwaƙulo da kuma zaƙulo mutane ya dawo da su cikin jam'iyyar APC. An shiga tashin hankali bayan 'yan bindiga sun farmaki sarakunan gargajiya guda uku, maharan sun hallaka biyu daga ciki yayin da ɗaya ya tsira da ƙyar. Lamarin dai ya faru ne yayin da suke dawowa daga wata ganawa daga taro a jihar Ekiti, inda masana suka bayyana cewa hare-haren 'yan bindiga yanzu nan kullum na ƙara tsamari, sannan kuma tashin hankali na ƙaruwa, ganin yadda al'umma dama ke ɗaukar abin ba sauƙi ba. Sai dai masana sun bayyana hakan da cewa tsaro ya fara kankama a faɗin Najeriya, yayin da wasu mutanen ke alakanta haka da rashin sauƙi da aka samu a cikin ƙasar. Sai dai masana sun bayyana cewa hakan ka iya faruwa ne yayin da aka rasa wani matsalolin tsaro a cikin faɗin Najeriya. Wani abun fashewa da ake tunanin kyautata zaton bom ne ya fashe, wanda ake tunanin Boko Haram ne suka dasa shi, ya tashi a motar manoma da ke jihar Borno, inda aka bayyana cewa ya hallaka mutane da dama. Ganin yadda kullum abubuwan ke ƙara faruwa a faɗin Najeriya, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya bayyana asalin abin da ya jawo matsalar tsaro ta ƙalubalanci Najeriya, inda ya ce abubuwan da ke faruwa ya kamata a ringa kawar da wanda suke kawo informer a cikinsu, sannan kuma da cire son zuciya, ganin mun cewa mun bayyana duk wanda muka san yana da wannan mummunar ɗabi'a ta 'yan bindiga ko kuma na Boko Haram a cikin al'umma, mu cire 'yan uwanci ko kuma wani sanin shi, mu bayyana shi ga jami'an tsaro. Domin magance matsalar tsaro a jiharsa, Gwamna Dikko Radda ya faɗi matakin da ya dace al'ummar jihar su ɗauka wajen ganin cewa su ma sun haɗa hannu da ƙarfe sun taimaka wa jami'an tsaro wajen ganin kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ke addaban al'ummar Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa ya san da irin ƙoƙarin da al'ummar jihar Katsina suke yi, amma a ƙara zage dantse wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan ta'addanci da 'yan bindiga suke kashe al'umma wanda ba su ji ba ba su gani ba a faɗin ƙasar. Rashin halartar alƙali ya sa ba a saurari shari'ar Abdulmajid